إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya 'yan uwa masu girma, huɗubanmu za ta yi tsokaci ne a yau akan addu'a. Addu'a. Ya 'yan uwana masu girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutane da su roƙe shi, kuma ya umarce su da su ƙanƙan da kai wajen roƙon nasa, sannan kuma ya yi musu alkawarin cewa zai amsa musu, wato zai biya musu bukatunsu. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin littafinsa mai girma, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Allah Madaukakin Sarki yana cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai wajen ƙin bauta Ubangiji da sannu za su shiga cikin jahannama suna makaskanta. Allah ya tsare mu. Ya uwa masu girma, Allah Subhanahu wata'ala ya sake faɗa inda yake cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yurshudun. Ya uwa masu girma, wayannan ayoyi Allah Subhanahu wata'ala yana cewa lokacin da sahabbai suke tambayar manzon Allah game da Allah cewa a kusa yake in mun yi addu'a zai ji ko a nesa yake mu ɗaga murya, sai aka saukar da wannan cewa kuma ka gaya wa bayina cewa ni a kusa nake, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kira ni, sa amsa kira na ta hanyar yi min da'a, su imani da ni da abin da na saukar, la'alla za su samu shirya. Yayan uwa masu girma, Allah ya sake faɗa cewa amma yujibul murtarra iza da ahu wa yakshifu su. Allah yake cewa ko wane ne kuma wanda yake amsa kiran mutumin da yake cikin kunci ko tsanani, idza da ahu yayin da ya roƙe shi, wa yakashifu su'a, kuma wane ne yake yaya dukkan bala'i? Amsa ita ce Allah Subhanahu wata'ala. Sannan ya zo a cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu yawa waɗanda suka yi maganganu akan sha'anin addu'a. Daga cikinsu akwai hadisin Nu'man bin Bashirin radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yace manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, yace addu'a huwal ibada, ita addu'a ka cokam.
Ita ce ma ibada din. Imamu Abu Dauda da Imamu Tirmizi su ne suka ruwaito wannan hadisin. Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Sannan ya zo a hadisin Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kana aksaru du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallama Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Imam Anas yake cewa mafi yawan addu'ar da manzon Allah yake yi ita ce wannan, cewa ya Ubangiji, ka ba mu a nan duniya hasana, mai kyau, sannan kuma ka ba mu a ranar lahira hasana, abu mai kyau, sannan kuma ka tsare mu daga azabar wutar jahannama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Har ila yau, yayan uwa masu girma, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa a cikin addu'o'insa, Allahumma, ya Ubangiji, inni as'alukal huda, ina roƙonka shiriya ya Allah, wattuqa, da tsoronka, wal afafa, da kamewa ga barin roƙon mutane, wal gina, da wadata. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Yayan uwana masu girma, ita addu'a ta kasu gida biyu: akwai du'a'ul ibada, akwai kuma du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada ita ce mutum ya tsayu cikin bautar Allah, kada ya yi shirka da Allah a cikin bautarsa. Allah ya ɗora mana shari'o'i da dokoki wanda ya nemi mu bauta masa da su, to ka bauta wa Allah da wayannan dokoki da shari'o'i ba tare da yin shirka da shi ba. Sannan kuma lalle wannan ibadar taka ta dace da irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Idan aka sami ikilasi a cikin ibadarka, sannan aka samu mutaba'a, ka bi yadda annabi yayi, to ana sa ran Allah mai girma da ɗaukaka zai karɓi ibadarka. Amma idan aka cakuɗa bautar Allah da bautar wani, wato shirka, ko kuma aka yi bautar ba irin yadda manzon Allah ya koyar ba, ka yi ta bisa son zuciyarka, ko ka cuccusa wasu abubuwa waɗanda ba su fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su fito bisa dokoki da ƙa'idoji na shari'a ba, lalle ne wannan ibada taka ba za ta samu karbuwa ba a wajen Allah madaukakin sarki. Don haka ne, ya uwana masu girma, dolen dole mu hattara wajen bautawa Allah domin mu dace da karɓar ibadar. Addu'a ta biyu ita ce du'a'ul mas'ala. Ita du'a'ul mas'ala ita ce wadda mutum yake roƙon Allah wata buƙata. Misali, Allah ka yi min gafara, Allah ka yi min rahama, Allah ka azurta ni da 'ya'ya nagari, Allah ka bani arziki mai amfani, Allah Ubangiji ka azurta ni da muhalli na halali, Allah ka azurta ni da aikin yi in samu abin yi. Waɗannan su ake cewa du'a'ul mas'ala. Kana roƙon Allah wani abu cewa Allah ya baka, ya azurta ka da wannan abu. A nan ma, ya uwa masu girma, dole ne mu mayar da lamarinmu zuwa ga Allah, kuma mu roƙe shi muna masu ƙanƙan da kai yayin da muke roƙonsa. Sannan kuma mu yi amfani da lafuza na addu'a na ladabi wajen addu'a ɗin. Sannan, ya uwana masu girma, mu sakankance da yaƙini da tabbas cewa Allah ya karɓi addu'anmu. Ya uwa masu girma, mu sani komai yana da sababi, yana da sharadi. Waɗannan sai an bi su ne, wayannan sharuɗa da sabubba, ake samun nasara. Sau da yawa mutum yakan yi addu'a da yawa da yawa, amma sai ka je yana cewa na yi addu'ar, na yi addu'ar, Amma har yanzu ba amsa ba, ko har yanzu shiru kake ji. Yayan uwa masu girma, Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fitar da hadisi a cikin littafinsa na Muwaɗɗa Malik, juz'i na 1, ƙarƙashin babin addu'a, inda yake cewa: haddasani an Malikin an Zaid bin Aslama annahu kana yaqulu: ma min da'in yad'u illa kana baina ihda salasin, imma an yustajaba lahu, wa imma an yuddakara lahu, wa imma an yukaffira anhu. Yace in mutum ya roki Allah, addu'arsa tana fadawa ɗayan abubuwa guda uku: ko dai a baka abin da ka roƙa, ko kuma addu'ar a ajiye maka sai ranar lahira, ta zame maka foreign reserve a ranar lahira. Ana ajiye foreign reserve don gudun ɓacin rana. Ko kuma ta zame maka kafara, ka yi wa Allah wani laifi, ka cancanci maka uquba da wannan laifin, abin da ka roƙe shi sai ya hana, sai ya ɗauki wannan addu'a ya kankara wancan laifin da yake so ya kama ka da shi. Don haka ba wajibi ba ne don mun yi yanzu yanzu mu ce muna buƙata yanzu yanzu. Mu ma ba dokokin muke bi sau da ƙafa ba, ba yanzu yanzu muke yi ba. ‘Ya'yan uwa masu girma, addu'a tana da ladubba kamar haka. Komai da muke gani yana da ƙa'ida da ladubba, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun biyan buƙata. Ladabi da biyayya yakan kai mutum ya samu abin da baya ma tunani a wajen wanda ya je nema wajensa. Don haka idan ɗan adam ladabi da biyayya takan sa ya maka abu, ya Ubangijin da ya halicce ka? Daga cikin waɗannan ladubba akwai na ɗaya, cin halal. Wajibi ne, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, inna Allaha ɗayyibun wala yaqbalu illa ɗayyiban, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, faqala: ya ayyuhar rusulu, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, inni bima ta'maluna alim. Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ya ku mutane, ku sani lalle Allah tsarkakakke ne, baya karɓan aiki sai wanda yake tsarkakakke. Kuma lalle Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci mursalai da shi. Allah yana cewa: ya ku ma'aika mursalai, kulu minad dayyibati, ku ci daga halal, daɗaɗan abubuwan da muka halatta muku, wa amalu saliha, sannan ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alimun, lalle ni masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Wa qala, manzo Allah ya sake cewa, ya ayyuhal Allah ya sake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kulu min dayyibati ma razaqnakum. Wato ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga abubuwan na halal wanda muka azurta ku da shi. Thumma zakara rajula, sannan sai manzo Allah ya kawo bayanin labarin wani mutum, yuduli safara, yana ta tafiya mai tsawo, yana cikin halin tafiya. Daga cikin sababin amsa addu'a da addu'ar da aka yi yayin da ake tafiya. Kaga ya cika sharadi na farko, yana halin tafiya. Ash'asa agbara, yayi birji-birji, yayi ƙura futu-futu. Daga cikin sharadin amsa addu'a, ana so ka ji wa Allah da ƙasƙanci, a ƙasƙance. Ya cika wannan sharadin ma. Wa madamuhu haramun, sai dai abincinsa haram ne. Wa malbasahu haramun, tufafin da ya sa na haram ne. Wa guziya bil harami, an ciyar da shi da haram. Ya muddu yadaihi ila sama, Ya ɗaga hannunsa. Kaga wata ƙa'ida ta cika addu'a, in za a roƙi Allah ɗaga hannu haka, shi ma ya ɗaga. Ya Rabbi, ya Rabbi, yana cewa ya Allah, ya Allah, Allah kaza, Allah kaza, Allah bani kaza, Allah yi min kaza, Allah yi min kaza. Fa anna yustajabu lidhalik? Manzo Allah ya ce ya za a amsa masa? Ba za a amsa masa ba. Saboda me? Asalin suturarsa da abincinsa da shi kansa an ciyar da shi duk daga haram. Da haka daga cikin sharaɗin amsa addu'an mu, mu tabbata abin da muke ci da muke sha da wajen zaman mu da komai daga halal ya fito. Sharaɗi na biyu, fuskantar alƙibla idan da hali, saboda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi addu'ar roƙon ruwa an ga ya juya ya kalli gabas, sannan ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah. Daga ciki sharaɗi na uku, kirdadan lokacin amsa addu'a shine akwai wasu gurare da manzo Allah ya nuna an yi addu'a a wannan gurare mustajaba ne. Daga cikinsu addu'ar rana Arfa ga wanda Allah ya kai shi Makka, addu'a lokacin ibada azumi watan Ramadan mai tahowa in Allah ya ara mana rayuwa. Daga cikinsu addu'a ranar Juma'a, yau kenan, lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, akwai wata sa'a manzo Allah ya ce ya ƙanƙanuwa ce, duk wanda ya dace yana roƙon Allah a daidai wannan sa'ar an amsa masa. Allah ka datar da mu. Addu'a sulusin dare na ƙarshe, sannan addu'a lokacin yin sahur, da lokacin da kake cikin sujjada, da lokacin da ruwan sama yake sauka, da lokacin da aka yi kiran sallah kafin iƙama, da lokacin da aka haɗu tsakanin musulmai da kafirai a fagen yaƙi, kamar yadda ya faru lokacin yaƙin Badar. Manzo Allah ya ɗaga hannu yana addu'a har mayafinsa ya faɗi, har Sayyidina Abubakar ya riƙe hannunsa ya ce ya Rasulullahi, ya isa haka, Allah ba zai kunyata ka ba. Addu'a lokacin da zuciya ta saduda, ta karye, ta gabata da wata mafita sai Allah. Misali kisar Annabi Yunus, lokacin da kifi ya haɗiye shi, kifi ya haɗiye shi, ga duhun cikin kifi, ga duhun cikin teku, da ya addu'a ya roƙi Allah, Allah ya fito da shi daga halin da yake ciki. Badallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilai innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana daga cikin ladubban karɓar addu'a, ‘ya'yan uwana masu girma, farawa da yaban Allah, sannan da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda za ka yi addu'a, ka yabi Allah, ka yi masa kirari, sannan ka yi manzon Allah salati, insha Allahu addu'a ka za ta samu shiga. Ga sunan inda manzon Allah ya faffade su da yawa, irin su subhana zil jabarutu wal malakutu wal kibriya wa sana'u alai. Sannan ka koro salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka roki abin da kake nema. Daga cikin ladubban karɓa addu'a, rashin ƙosawa da yin addu'a din. Wato mutum ya ce na roƙa har yanzu ban ga biyan buƙata ba. Yana daga cikin ladubban addu'a na bakwai, maimaita addu'ar kamar sau biyu ko sau uku. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka maimaita, ka sake maimaitawa. Daga cikin sharuɗan karɓan addu'a, yayan uwa masu girma, yin addu'a da abubuwan da suka inganta wanda suka zo a cikin Alkur'ani da ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan addu'ar da Anas ya ce mafi yawan addu'ar manzon Allah, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ta tattare maka duniya da lahira. Duk abin da kake nema a nan duniya, duk abin da kake so Allah ya maka a lahira, tana cikin wannan addu'a. Ga su ba yawa, ga su kaɗan, ga su sun tattaro alkhairi da yawa. Yayan uwa masu girma, sau dama za a ce mu yi addu'a a taro ko a wani abu sha'ani na musulunci, maimakon mutum ya ɗauko irin wayannan addu'o'i, wani ma an ce a yi addu'a sai ka ji ya kama innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Ba addu'a kake yi ba, labari kake bayarwa.
An ce ka yi addu'a, ka ce mu karanta ƙul huwallahu. Ƙur'ani muke karantawa, ba addu'a muke karantawa ba. Addu'a yadda Annabi aka ruwaito daga gurinsa, Allahumma, shikenan, sai kuma ragowar su zo. Ko a ce da kai, to mu karanta tahiya bakin salihina. Tahiya gaisuwa ce ga Allah, ba addu'a ba ce, ba addu'a ba ce. Yayan uwana masu girma, daga cikin ladubba na tara, kyautatawa Allah zato yayin da ka roƙe shi, kuma ka sakankance cewa ya amsa maka. Yayan uwa masu girma, halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu ba sai an faɗa ba, kuma kullum abin gaba-gaba yake yi, kullum ba sauƙi, kullum fitinar yau ta gobe sai ta fita yau. Abin da ya jawo mana, mun ɗauki tsammaninmu mun ba ɗan adam, mutane irinmu, Allah sai banmu da su, sai banmu da su. Yanzu muka karanta wa yake amsa wa mutumin da ya shiga tsananin buƙata kuma yake yaya bala'i. Waye muka ce? Allah. Me yasa muka sake shi? Mun shiga bala'i a baya da muka kama da gaske da gaske shi muka nufa, lokaci guda aka share matsala. Yanzu ba, yayan uwa masu girma, kaɗan daga cikin masifu da bala'o'i da suke tunkaranmu: zubar da jini ya zama ruwan dare. Da ka zubar da jinin ɗan adam, gwara ka rushe Ka'aba, ya fi sauƙi ka zubar da jinin mutum. Babu ranar da za ta fito ta faɗi a ƙasarmu 24 hours ba a cire rai ba daga jikin mai ita, babu wannan rana. Ga kidnapping ya zama ruwan dare. Sun kama ɗan uwanka, ka biya su kuɗin, kuma sun kashe shi. Am hasibal lazina ya'maluna sayyi'ati ay yasbiquna sa'a ma yahkumun. Suna zaton wannan abin da suke za su tsere, za su tsere wa Allah. Fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Damar ku ce yanzu, ku yi ku more, akwai rana tana zuwa. 'Yan bindiga daɗi su harbi duk wanda za su harba, ba abin da za a yi. Zalunci ba ga shugabannin ba, ba kuma mu talakawan ba. Saman su zalunce ka, kai kuma ka zalunci ɗan uwanka talaka. Misali, farashin kayan abinci, banda ma Allah ya sa yanzu ana tsawatarwa, da Allah ya fara tashi. Cututtuka ga su nan, wasu ma sun shigo ba a san su ba. Fitsarin jini ba a san shi ba, ba a san shi ba, ya zo kwanan nan. Ɓallewar jini, kafin na zo mumbarin nan yanzu, abokina ya yi min waya, matarsa daga amai, amai ɗaya biyu sai jini ya ɓalle, suna Murtala yanzu. Masifu ta ko'ina. Yayan uwa masu girma, dama Manzo Allah ya faɗa, yayin da mutane suka saki shari'ar Allah, to su shirya da masifu da bala'o'i masu duhu kamar yankin dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ta'awwazu billahi min jahadil bala'i, ku nemi tsarin Allah daga bala'i mara iyaka irin wanda muke ciki, wa daraki shaqa, da mutum tsiyata ta lahira ta riske shi ya mutu babu imani, wa su'il qada, da mummunan makoma ko mummunan mutuwa, wa shamatatil a'da, da dariya abokan gaba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Yace, Allah, ina neman tsarinka daga zabtarewar ni'imarka. Kana cikin aiki a ce an yi retrenching ɗinka. Kana cikin ni'ima a janye. Wa tahawul afiyatika, kana zaune a ce ya samu heart attack ko ya samu stroke, wata cuta ta zo ta tafi da shi, ina nan bai mutu ba. Wa fujaati ni'matika, Da afkowa azaba bagatatan ta faɗo ba shiri, kamar su wannan coronavirus ɗin da aka kirkiro shi aka kawo shi, da irin wannan abin da ya fito yanzu na cutar fitsari na jini, fitsarin jini, da azabar Allah iri-iri. Yayan uwa masu girma, har ila yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasli wal jubni wal harami wal bukli wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Wa fi riwayatin wa bala'id daini wa galabatir rijal. Rawahu Muslim. Allah, ina neman tsarinka daga kasala da gajiyawa. Allah, ina neman tsarinka daga tsoro. Allah, ina neman tsarinka daga tsufa na koma arzalil umri, kashi a kwance, fitsari a kwance, wanda ƴaƴanka ma in ba wanda Allah ya muwafaka ba, ba wanda zai tsaya ya jiyarka, duk guduwa za su barka, sai wanda Allah ya yi mai rabo ne a cikinsu. Wal bukuli, da rowa. Wa uzubika min azabil qabri, Allah na neman tsarinka daga azabar kabari. Wa uzubika min fitnatil mahaya, Allah na neman tsarinka daga fitinar rayuwa, wal mamati, da ta mutuwa. A wata ruwa ya ce, Allah na neman tsarinka daga sharrin rinjayen bashi. Cikinsa muke, ban biya wancan ba wani ya zo, na biya na koma na ɗauko, babu ranar da za a yanke na tashi firi ba bashi, illa ma rahimahu rabbi. Wa galabatin rijali, da rinjayen mutane. Yayan wana masu girma, sharrukan da ake kulla mana mu musulmai kullum da suke kullowa a kanmu, ya wajaba mu tashi tsaye da yin addu'a ba dare ba rana, ba dare ba rana. A wayancan guraren da aka faɗa na amsa addu'o'i, mu dage mu roki Allah da kyau, saboda muna cikin ƙalubale na rayuwa. Aure yana ta yawan mutuwa, ana ta sakin mata da 'ya'ya biyu, 'ya'ya biyar, 'ya'ya bakwai. Ta ɗebo ta kawo maka, ya za ka yi? Matasa an kawo musu ƙwaya da shaye-shaye. Wa'annan yaran su ne future mu, wa'annan su ne future. Ko kana so ko baka so, za ka ajiye. In aiki ne, retirement tana nan. In kana ji da ƙarfi yanzu, lokaci zai zo da sanda za ka yi tafiya ko da kyar za ka tashi. Wa'annan da aka ƙyale suke gararan ba haka, su ne future, ko muna so ko ba masu. Sannan makarantunmu an rufe saboda so-called kidnapping. An rufe, dole ta sa an rufe. Duk wannan abin makirci ne, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Target ɗin a tarwatsa mu gaba ɗaya, mu tarwatsa, a daina sallah. Inda an wayi gari, ai an yi lokacin da ba ma iya zuwa sallar jami'i ba da dadewa ba. An yi lokacin da kana sallah a cikin gidanka baka da nutsuwa. An yi lokacin da ga ɗanka ga ka, amma ka shiga daji ka bar shi, kana kallonsa da matarka da iyayenka, ka gudu. Yau mai firul mar'u min akihi, an yi shi du, an yi shi haka ake so a dawo da shi yanzu. Da haka wajibinmu ne mu kama mai mu kuma addu'a, addu'a. Wa makaru wa makarna makaran, haka Allah ya faɗa. Wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makaruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula inna Allaha azizun zuntika. Magana ce kawai ta lokaci, da ayi abin da za a yi, yana kallo, yana ji, yana saurari. Mu koma da addu'a da roƙonsa. Yayan uwa masu girma, wajibi ne mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata niyyarmu, mu kyautata ibadunmu. Su ne sharuɗan karɓa addu'a. Daga ƙarshe, wannan mumbari ba na siyasa ba ne, yana roƙo ga mahukunta na wannan jiha tamu da kyakkyawan murya su dubi Allah, dan Allah, dan girman Allah, kar su taɓa haƙƙin ma'aikata ko 'yan fansho. Dan Allah, dan girman Allah. Wanda suke tare da ku wallahi ba sa gaya muku gaskiya abin da yake faruwa. Ku Ku sakko ƙasa ku ga me yake faruwa a ƙasa. Ku baza komanku ku ga ya rayuwar na ƙasa take. Duk wanda ya zo zai yi sayayya, akwai abin da ake cewa scale of preference. In wani aikin bai zama dole ba, a ajiye shi. Wannan abin haƙƙi ne na mutane, haƙƙi ne. Manzala yana cewa ittaqu da'watal mazlum. Wallahi ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Ka zalunce shi, ya ce Allah ka bi min haƙƙina, ka jira ko yanzu ko nan da awa ɗaya ko an je lahira. Mu ne muku kyakkyawan zato, kuma Allah ya wajabta mana mu muku biyayya, kar mu saba muku. Ya kamata ku kalli halin da mutane suke ciki. Wanda suke kewaye da ku ba za su bari a gaya muku ba. To mu muna faɗa muku yanzu, ku ji tsoron Allah. Ba dole ba ne wasu ayyukan, amma wannan haƙƙi na mutum dole ne. Albashi, fansho ba privilege ba ne, is a right. Saboda service ne mutum ya yi maka, kuma ya cika service ɗin, you have to pay him back. Ba alfarma ba ce. In bai yi ba, kana da hurumi ka hana shi. Har ga Allah ba ka yi zalunci ba, amma ya yi ka taɓa. Bakunan da za su yi addu'ar mara kyau suna da yawa. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Wannan abu da aka sako mu a gaba, Allah mun kawo kukanmu zuwa gare ka. Ubangiji ka nuna mana kai ne al-azizu. Allah ka nuna kai ne mai kudura akan kowa. Allah Ubangiji ka kwato haƙƙinmu. Allah Ubangiji, bayinka da ake kashewa dare da rana babu gaira babu dalili, Allah ka san ko su waye. Ubangiji ka ɗau fansa a kansu. Allahumma kuzhum akaza azizin muqtadir. Allah ka danƙe su danƙar da ba za su kubuce maka ba. Ya Ubangiji Allah, mun tuba. Allah kada ka kama mu da laifukan da muke maka. Allah ka yafe mana, ka ji kan magabatanmu, ka shiryar da zuriyarmu. Wa'annan matasan namu, Allah ka shirya mana da su. Allah Ubangiji ka daƙila wannan mace-macen aure. Allah ka inganta tarbiyyarmu da ta 'ya'yanmu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wa da'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkum.